Madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya da kuma shugaban majalisar sojan ƙasar Sudan sun tattauna kan hanyoyin kawo kwanciyar hankali a Sudan. Shugaba Putin na Rasha ya ce Rashan za ta yi nazari akan shawarwarin shugabannin Afirka akan batun zaman lafiya a Ukraine. Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai ta haramta wa Juventus shiga gasar zakaran Turai a wannan shekara. To yanzu kuma ga labaran dake-dake. Ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya Yarima Faisal bin Farhan da kuma shugaban majalisar sojan ƙasar Sudan Laftanar Janar Abdul Fattah Burhan sun gudanar da wata tattaunawa ta wayar tarho akan batun zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen rikici a ƙasar Sudan. A yan wannan tattaunawa ta gudana a jiya, sun duba batutuwa waɗanda suka faru a jamhuriyar ta Sudan. Ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya ya jaddada muhimmancin sadaukarwa daga dukkanin ɓangarori da kuma fifita maslaha ta ƙasa da al'umma maimakon fifita maslaha ta ƙashin kai. Ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya ya shaida wa shugaban majalisar sojan ƙasar Sudan ɗin cewa har kullum ƙasar Saudiya tana iyakacin ƙoƙarinta domin tabbatar da cewa ta kusanto da fahimta a tsakanin dukkanin ɓangarorin rikicin Sudan ɗin da kuma dawo da su akan teburin tattaunawa. Shi ma na sa ɓangaren shugaban majalisar sojan ƙasar ta Sudan Abdul Fattah Burhan ya jaddada cewa ko da yaushe a shirye suke domin shiga kowace irin tattaunawa wadda za ta taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin da ake fama da shi a ƙasar ta Sudan, kamar yadda ya bayyana cewa kuma a shirye suke su bayar da dama wajen gudanar da ayyuka na jin kai da kuma taimaka ma jama'a, musamman waɗanda suka bar yankunan su. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce Rashan ba za ta yi watsi da shawarwarin da shugabannin Afirka suka bayar ba dangane da hanyoyin da za a kawo ƙarshen rikicin ƙasar Ukraine. Shugaba Putin ya bayyana hakan ne a jiya a lokacin da yake gabatar da taron manema labarai a birnin St Petersburg bayan kammala ganawa da shugabannin Afirka. Shugabannin Rasha ya bayyana cewa ƙasarsa ta karɓi shawarwarin da shugabannin Afirka suka bayar da hannu biyu kuma za ta yi nazari a kansu, domin kuwa a cewarsa Rasha da ƙasashen Afirka ƙawayen juna ne kuma har kullum suna aiki tare domin tabbatar da cewa an samu maslaha da fahimtar juna akan batutuwa na ƙasa da ƙasa da kuma sauran batutuwa da suke tsakanin su. An gudanar da taron koli na shugabannin Afirka da Rasha a birnin St Petersburg na ƙasar Rasha tare da halartar shugabanni da kuma shugabannin gwamnatoci na ƙasashen Afirka da aka tattauna batutuwa da dama da suka shafi alaƙoƙi na tattalin arziki, cinikayya, batutuwa na tsaro da dai sauransu a tsakanin Rashan da kuma ƙasashen Afirka. To jama'a masu kada sha'afa, labaran suna zo muku daga Hausa Radio Tehran. Rahotanni daga Najeriya suna cewa wasu 'yan bindiga sun kashe manoma shida, cikinsu har da wani mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na karamar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Hakanan kuma rahotannin sun tabbatar da cewa maharan sun sace sama da mutane 40 a lokacin da suke cikin gudanar da ayyuka a gonakinsu. Shugaban ƙungiyar cigaban masarautar Birnin Gwari ya bayyana cewa wannan lamari dai ya faru ne a ranar Laraba da ta gabata. Ya ce an kashe malamin Izalan a gonarsa a lokacin da yake gudanar da aikinsa, sannan kuma daga bisani an ɗauki gawarsa zuwa asibitin Jibril Mai Gwari wanda suke Birnin Gwarin. Ya ci gaba da cewa an harbi malamin a cikinsa da kuma kafarsa. Sai dai ya ce malamin ya riga mu gidan gaskiya ne wajen misalin ƙarfe 7:30 na yammacin ranar Alhamis. Sannan kuma ya bayyana cewa bayan faruwar lamarin, wasu daga cikin mutane mazauna yankunan sun tsere daga yankunan nasu, duk da dai daga bisani an sanar da jami'an tsaro domin kai ɗauki da kuma bin sawun 'yan ta'addan. Ta ɓangaren wasanni kuwa, hukumar shirya gasar zakaran nahiyar Turai ta UEFA ta haramta wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus halartar gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ta wannan shekara da kuma cin tarar ƙungiyar saboda kare dokar kashe kudade fiye da samun ƙungiyar. Sannan kuma hukumar ta UEFA ta ci tare Chelsea tare da ta saba wa dokar Sakamakon miƙa bayanan yadda ta kashe kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta ce lamarin ya shafi hada-hadar da aka yi a tsakanin shekarar 2012 zuwa 2019. Haka zalika, an ci tare ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus sama da euro miliyan 19.90, yadda aka ci tare ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sama da euro miliyan 10. Ƙungiyar ƙwallon kafan ta Italiya dai za ta biya rabin taron ne kawai idan bayanan kashe kudade na shekaru 3 masu zuwa an gudanar da shi akan ka'ida. Chelsea ta kashe sama da euro miliyan 700 wajen sayan sabbin 'yan wasa 19 tun daga lokacin da sabon mai ƙungiyar Todd Boehly ya kammala sayanta a watan man shekara ta 2022, amma tare tasu tana da alaƙa da lokacin da Roman Abramovich ke riƙe da ƙungiyar. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.